Mai gidana na ce maka barka da rana.
Sani kuma Alheri Rediyo Kaduna, mai gidana na ce maka barka da rana. Ni sani kuma Alheri Rediyo Kaduna, mai gidana na ce maka barka da rana.
Barka da rana, barka da rana, barka da rana Alheri Kaduna. Na gaji da rana da ke.
Barka da rana.
Kin gani gajiye da ke.
Barka da rana.
Haka ai sai mu ce da kai barka da rana. Daga gurin mawaƙin zauren mai gida barka da rana, Mukutar M Ahmad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallo da sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Sannan mu da arzikin kasancewa tare da ku a cikin wannan zaure namu na mai gida barka da rana. Shirin da ya saba zuwa ma mai kallo da kuma sauraro daga wannan kafa mai albarka ta DITV tare da rediyon Alheri a nan cikin garin Kaduna, tare da ni jagoran shirin Usman Shehu Shagari ta gasa. Hakuna ne shi wannan zaure ne mai gida barka da rana, zaure ne da yake tattaunawa kan al'amuran da suka shafi sha'anin zamantakewar gida, musamman kan irin ɗawainiya nauyi da ke a wuyan magidanci a matsayinsa na uba a gida kuma jagoran gida. Wannan ma dalili ke ne sanya muke kasance tare da magidanta kullum a cikin wannan zaure domin tattaunawa kan wasiƙan da muka baiwa masu kallon mu da sauran mu dama su aiko mana dan ta zamanto matashiya a gare mu a cikin wannan zaure namu na mai gida barka da rana. Inda wannan rana muke tare da Malam Ma'azu Dahiru, babban limamin masallacin Hajiya Bayi da ke Faya Kwaro Nufawa Kaduna, kuma shugaban ƙungiyar alarmomi na Kaduna South. Alaga malam, barkamu da wannan lokaci.
Barkanmu dai, barkanka dai, Alhaji Shagari.
Da fatan an iso lafiya.
Ina iso lafiya insha Allah.
To masha Allah.
Yawa.
A masu kallo da sauraro kuma kuna da daman shigowa kai tsaye cikin shirin yayin da muke gabatar da shirin ta hanyar tura mana saƙo rubutacce a kan lambar wayan mu ta 08034891544. Ina nufin 08034891544 yayin da muke gabatar da wannan shiri namu na mai gida barka da rana. Kamar da muka ce, muna tare da Malam Ma'azu Dahiru ne, babban limamin masallacin Hajiya Bayi da ke Faya Kwaro Nufawa Kaduna. Kuma wannan lokaci za mu karanta wasiƙar Adda'u da ke Al-Ikhlas Islamic Chemist School Mashi Kaduna, wanda bayan yabo da fata alkai da yake mana da yake ma wannan gida da wannan zaure na mai gida barka da rana, mai wasiƙa ya ƙara da cewa: zauren mai gida barka da rana, muna son ku yi mana kira da jan hankalin magidanta, musamman waɗanda suke yin wasa da batun yin saki. Kusan akan sami ire-iren wa'annan magidanta da ga suna jefa wani batu ko kuma wani ginda wani kalma kan da an yi shi fato saki, da kuma zan sake ki in matar ta yi mishi ba daidai ba kenan. Duk dan wani motsi na shi ba zanen shi baya wuce kalmar saki saki. Ire-iren wa'annan abubuwa yana haifar da tangarɗoɗi iri daban-daban da kuma neman ku ji hankalin magidanta da ba su shawarwari akan abin da ya kamata mutum ya yi lokacin da ya samu damuwa a cikin iyalinsa, maimakon ɗaukar matakin yin saki ɗin nan kamar yadda waɗansu suke yunƙurin yi a koda yaushe. Da fatan za ku tashi lami lafiya. Daga mai sauran ku a koda yaushe Dalha, wato a Dalha da ke Kurmin Mashi a nan garin Kaduna. To muna fata kana kusa da akwatin rediyon ka ko akwatin talabijin ɗinka da kai da sauran masu kallon mu da sauran mu. Kamar da nace, muna tare da Malam Ma'azu Dahiru. An gafata malam, kusan ko da yaushe akan ta janye hankalin magidanta, musamman wajen kintsa bakin su.
Na'am. Na'am, na'am, na'am.
Wani ma zaka ga shi ba sakin ba ne ya fi kwarewa kan shi a shari'a ne.
Na'am, na'am, na'am.
Da ta eh sai ka ji ta an taya ma ɗakin shi a shari'a.
Zage zage. Na'am, na'am. Na'am.
Ke dan abu kaza kaza.
Na'am.
Kai ire-iren wayannan abubuwa wanda ya manta cewa kilin kafin ya auro ta ina akwai irin kalmomin da ake ta yi a waje na soyayya.
Eh.
I love you ne, I miss you ne, I kaza ne, sweetie da amma duk irin wayannan abubuwan an sha horar mantuwa.
Me sweetie. Eh. Haka.
An waye gari sai ga magidanta suna ta aikata abubuwa ire-iren wannan. Har batun ma da ke da haɗari shine batun yawan yin garkuwa da saki.
Na'am, na'am.
In kika kuskura kika wani malami kwanaki na wata hikaya yake cewa wata ce take tambayar shi cewa mijinta ya ce in ta kuskura ta fita ta Ta ƙofar ɗakin nan ta fita tafi anguwan nan.
Shi ke kaza. Eh. Mm mm. Mm.
To a bakin aurenta.
Na'am.
Ita kuma fa ta matsa bakanta ta je wannan anguwa.
Na'am.
Da ya fita zuwa ta shu ta rasa abin yi.
Eh.
Ya daga to ai tunda ƙofa ya ce bari ta haura window kawai.
To
Ya ta haura window kawai.
Eh, zai fita.
Eh, da shi. Sai ta ƙara dawo kuma ta ƙara shigowa ta window.
Eh. Haka shi kenan.
To kuma
A gaskiya wannan ta yi gima wannan.
to ire-iren wannan abubuwa a cikin gidajen iyaye da yawa ka samu wani kuma da na ce dama shikenan ka ginda to kan bari ma in fita.
Eh. Haka. Haka ne.
Daga nan to wai me ke haifar da ire-iren wannan abubuwa ko kuma ina mafita akan irin wannan al'amari?
To. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad al-Fatih kafin ala alihi azim. To da farko ma wai me ma auren ko?
Na'am.
Shi aure wato Allah subhanahu ta'ala shi ne halitta mana shi, kuma tun kafin wato musulunci ya zo, Qur'ani ya zo, yake son ce suna aure a lokacin ba shari'a, amma su lokacin aurensu kowa mutum zai iya aura, sai dai kawai abin da mutum ba zai aura ba wanda ta haife shi, amma kowace mace kawai.
Na'am. Na'am.
To sai da Qur'ani ya zo ya ciccire mana matan za mu aura, ya faro cewa la tankihu ma nakaha aba ukum min nisa'i illa ma qasalaf innahu kana fahishatan wa maqata har zuwa ƙarshe.
Na'am.
Ya ware mana wasu mata, wato duk matar da aka ce mahaifin mutum ya aure ta ko da bai sai da ita ba da aure aure, wannan matan haramun ne ga shi wannan ɗaya zai aure ta. To abin da muke so mu nuna, wato aure shine wanda mutum zai ga mace yana so, matar da Qur'ani ya yarda wato a aure ta, su ne matan da Qur'ani zano.
Na'am.
To yanzu mutum ya ga mace da yake so ya aure ta, to shine wato sai ya gaya wa iyayenta, idan suka yadda ta yadda a zuwa ɗaura aure.
Na'am.
Wato idan aka zo akwai maganar siga na aure, to wato na baka ka karɓa. Kuma nan wajen malamai suke cewa wato shi maganar aure ba wasa. Ya suka ce wato hadisi ke cewa jadduhunna jaddun wa hadluhunna jaddun. Shi ko da wasa ka ce ka ba mutum yarka abin wanda ta kanka, ya ce ya karɓa, shikenan. Yanzu kawai dai kawai a kira shaidu ku shaida kuma a biya ta zaki, ba wasa.
A'a. Ko da wasa ne?
Ko da kuma ba wasa a wajen.
Na'am.
Haka ne kuma ko da wasa mutum ya ce ya koma da matar shi, ya sake ta ce na koma da ke, shi ma nan ba wasa. Haka bawa ko da wasa mutum ya ce ya yanta bawan shi ya yanta, dama wannan su ne guda huɗu, ba wasa a wajen.
Na'am.
To saboda haka ga ga shaidu, kuma duk wannan ba a ce a kawo shaidu ko abin nan ko a ce a kawo sadaki. Za ku yi ɗaura aure kai da ango da waliyinta, na baka auren yata na karɓa akan sadaki kaza, shi an gama magana. In yau daga baya sai a kira shaidu guda biyu adalai, to ku shaida fa na ba wani iya, shikenan auren yayi fa.
Na'am. Na'am. Shaidun mutane waje ko a cikin dangin?
A'a, adalai ake ce ake magana.
Na'am.
In ba adalai shi za ake tara jama'a. Idan aka rasa waye adalan, to sai a tara yawwa, sai yawwa yawwa, to sai a tara jama'a, sai to ku shaida.
Na cikin za a je a gane wani adali ne ma.
In aka rasa adalan, to adalin ma wai adalin tukuna ko adali shine wanda malamai suka ce idan yana magana, magana shi gaskiya za a dinga samu a maganar shi. In zai kwatance yana kwatancen gaskiya. Ya yi gane kwatancen gaskiya shine misali a ce mutum abu bai wuce guda 100 ba ko 120 ce, in zai kwatanta ya ce kai abin nan ya kusa 100 ko kuma zai wuce 100 da kaɗan. To idan aka je aka samu ba zai bai wuce a samu ɗin guda 5 ko 10 ba, wannan ya yi kwatancen gaskiya. Amma abin bai wuce 100 ba ce aya bai kai 300, wannan shi muke kira kwatancen ƙarya.
Na'am.
To su yi adalai kenan wanda ba sa yin manya-manyan zunubai sai dai ƙanana. In aka samu mai irin wannan sufan su kira adalai. In suka shaida to yanzu aure ya tabbata. To shi aure Allah subhanahu wataala shine ya halatta mana aure, mu yi aure. Saboda yake cewa wala qadarta na rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa zurriya, yake ga wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka san manzo Allah yayi auratayya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure wajen mata guda 12 ne ya aura, amma dai wanda ya ba su wato guda 9.
Na'am.
Allah sa muna fahimta.
Na'am.
Wanda ya to sai suke cewa to wannan wani irin annabi ne, sai yawan aure ke ya aure wancan ya aure wancan, arna kenan ko kuma ce wanda ba musulmi ba. Sai Allah ce ai wala qadarta na rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa zurriya ya rasulullah. Ai kafin kai ka zo mun aiko manzanni kuma kowanne annabi ya yi aure. Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam ya aure mace guda 100, matan aure guda 700, kuyangu guda 300.
Ya gaya mun ma mata dubu ya aura, har yi alwashin cewa zai sadu da su a dare ɗaya, kowace ta samu ciki, kowanne ya tafi yaƙi, ya manta bai ce insha Allah ba, kuma ya sadin, amma ita ta samu ciki, ɗayan ma sai aka yi ɓari.
Dubu kenan.
Annabi Dawud da kuma shi baban shi ko matansa guda 100. To gaya mun, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya guda 11 ne ko 12 ne gani, ba zai wuce 11 ko 12 ba. Amma suke cewa ya cika aure. Allah ce a'a, ai mun aiko manzanni kafin shi annabi ya zo, sun yi aure kuma sun samu zuri'a. Kamar in ba irin annabi Yahaya, annabi Zakariya, su ne wanda muka karanta, wato ai annabi ya annabi Isa, annabi Isa radiyallahu ai alayhi salatu wasalam, su wannan ba su yi aure ba, su ne kawai ake cirewa wanda ba su yi aure ba. To saboda haka aure abu ne mai muhimmanci a cikin mu zaman mu. Lokacin da Allah subhanahu wataala ya halarci annabi Adam alayhi salatu wasalam, sai Allah a cikin hikimarsa sai duba ya ga cewa to ai annabi Adam zai buƙaci mace a rayuwar shi. Sai Qur'ani ke gaya mana huwa allazi khalaqakum min nafsin wahidatin wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Allah ya halicci rai ɗaya, shine annabi Adam alayhi salatu wasalam. Da ya halicce shi, sai Allah a cikin hikimarsa ya ce wannan zai buƙaci abokin zama. Sai aka sa mishi bacci, da aka sa mishi bacci, da ya ga bacci, sai Allah a cikin hikimarsa ya balle kashin haƙarƙarin shi na ɓangaren hagu. Suke cewa kowanne ka ƙirga kashin haƙarƙarin ka sai ka samu na dama ya fi na hagu da guda ɗaya. Aka halatta mashi matar shi. Annabi Adam lokacin da ya tashi sai ga mata a kusa da shi, sai kai zai rungume ta, aka ce ka kawo sadaki. Annabi Adam bai ma san sadakin ba a lokacin. Ya ce me sadaki? Aka ce kai wa annabi salati, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai da yi wa annabi salati, wasu ka ce 7, wasu ka ce 11, akwai maganganu dai, wasu suka ce 3 ma. Tukuna shi ne ya zama sadakin Hawwa'u da annabi Adam alaihi salatu, sai yi wa annabi salati. Allah sa muna fahimta.
Na'am.
Muna kawo maganar aure ne.
Mm.
To a aure yanzu annabi Adam ya yi aure, tunda Allah ya halatta mashi matar shi, kuma ya bashi, ya halatta mashi da sadakin salati wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
To a cikin yanzu akwai mutumin da ya zama wajibi ne ya aure, ai wajibi ne a dole dole ya aure. Akwai mutumin da ba zai iya 24 hours ba sai ya sadu da mace.
Awa 24.
Ba zai iya ba, ba zai iya kwana ɗaya a ce bai sadu da mace ba, ba zai iya ba.
Na'am.
To kaga wannan mutumin dolen dolen shi ne wannan ya aure. A inda ma ne gaya mani, shi wani ma yake gaya mani, ni da baki na yake gaya mani, ni da shi yake gaya mani cewa shi wallahi yana jin abinci ya ishe shi, ya ci ya ƙoshe, ya baya buƙatan abinci, amma bai taɓa wayan gari ko wani sakan ko wani minti ya baya buƙatan mace ba.
Saboda halin da yake ciki. Na'am. Na'am.
Wannan ni da shi muke magana, wannan bai ba taɓa wani awa a duniya ya ce wa shi bai buƙatar mace, babu wannan awa, babu wannan mintin, babu wannan sakan ɗin.
Mm.
Ko yanzu ya gama zai yana ƙara yana so.
Mm.
In ka bai da magana shi kenan, ko yanzu yayi zai je yana buƙata, zai je sai dai kawai ita ta gaji ya tashi ga kawai gaban shi.
Na'am.
Kaga wannan wajibi ne, dole ne ya aure wannan a rayuwar shi.
Na'am.
Saboda Qur'ani da ya zo ke mana magana, yake kawo maganar mu'mine, sai ya ce wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumi. Qur'ani ya ce mana su mu'mine suna kare farjin su. In muka ce farji, da na mace da namiji duk ana kiran shi farji a larabci.
Na'am.
Sai ce ba sa sai dai a bisa matayensu ko abin da damar su ta mallaka, su ne kuyangu.
Na'am.
Sai Allah ce wa'annan babu zargi don mutum ya sadu da matar shi, ya sadu da baiwarsa, wannan babu zargi a ciki.
Mm.
Sai ce amma fa manifta gawara, duk wanda ya ƙetare wa'annan guda biyu, kaga ya faɗa haramun kenan.
Na'am.
To fa ya ce wa'annan su ne ƴan ta'adda, ai ta'addanci larabci ne, masu ƙetare iyaka.
Na'am.
Duk wanda ya ƙetare matar shi, baiwarsa, ya faɗa kan na uku, to Qur'ani ya ce wa'annan ƴan ta'adda ne. Me ta'adda? Masu ƙetare iyaka. To akwai wanda kuma auren zai zama mashi, wato ko ya zama mashi sunna, saboda me? Saboda shi kawai zai auren ne saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni.
Na'am.
Amma shi ba damuwar shi ba ne.
Amma cikakken kamala ta.
Yau amma shi ba damuwar shi ba ne, shi ba ruwan shi maza wata ɗaya, wata biyu, shi ba ruwan shi. Kawai zai yi dan sunnan manzon Allah, kawai ya yi umarni, Allah ma ya umarni zai yi.
Na'am.
Irin wannan mutane akwai su wanda su ba ruwan su, amma tun ma ana samu.
Na'am.
Don wani mutum bawan Allah ya aure wata mace ta dame shi da fitinan saduwa. Wata rana da ya zo sai ke gaya mu, ce malam, matan nan ta dame ni wallahi, Allah ya kawo rabuwa mun rabu, amma na aure wata wallahi in za a yi wata 5 ba ruwan ta ne ma ba ruwana.
Sai to kowa Allah ya sa shi da abin da yake so ke. Dama Qur'ani ya gaya mana wa in yatafarraqa yughnillahu kullum min sa'ati. Rabuwa lokacin fa akwai ni'ima fa. Idan aka rarraba, rabuwa Allah baya so. Ba mu zo kan magana rabuwa ba, amma za mu yi dan magana. Wato Allah baya so, amma wani lokacin aka rabu Eh.
Rabuwa na aure. Na'am.
Ai sai al'arshi ya yi girgiza, abgadul halali ila Allah at-talaq. Amma lokacin aka rabu, to sai Allah ya wadata kowa da kowa da daidai abin. Kaga shi nan da aka rabu yanzu sai ya samu sauƙi, yana ta murna.
Na'am.
Kuma wancan ta zo ta ce wallahi a shi zai gama ta.
Na'am.
Dan Allah ke haƙuri ki da mu daidai ke da za a yi nama fulatani. Ka ce fulatani sai suna jin mu ba abin da mai matar shi ta kai shi ƙara ta ce baya wanka. Alƙali ce matar ka ta kawo ƙara baka wanka, ce eh na yadda, yanzu na sake ta, ta je ta aure kwaɗo, ni kuma aure akuya. Aka shi kenan, kwaɗo kullum a cikin ruwa yake. Shi ita kuma akuya, ita kuma akuya da ruwa sai ko gudu take ba ta so.
Yeah. Na'am.
Sai ni je aure akuya.
A kira shi irwa kenan.
Yau ka gani shi kenan, ka kowa sai Allah ya sa ni da rabashi.
Na'am.
To saboda haka wato akwai wanda aure ke zama mashi a mustahabi, shi kawai ya'ya ne kawai ke so. Shi kawai ya aure sai saboda yana son ƴan ƙananan yara. To wannan shi muke kira aure kenan. Akwai wanda zai zama shi wajibi dole, akwai wanda zai zama shi a'a kawai sunna, akwai wanda zai zama shi kuma mubahi kawai halal ne yi.
Na'am.
To saboda haka duk mutumin da aka ce yayi aure, wato karbo ɗaya daga gidan iyayenta, ko wanda ya zama shi wajibi, ko wanda ya zama shi sunna, ko wanda ya zama shi wato abin halattawa, to dole ne mutum ya kula da wannan matar, ya ba ta haƙoƙinta, kuma dukkan mutuncinta da ya sani wanda iyaye suke kare mata.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ka san akwai mutuncin da iyaye ba su kare wa mace sai dole mijinta.
Na'am.
Wato akwai mutunci irin na bayyane kai a sayar abinci, a yi sutura, a yi wannan duk ana mata a gidanta, a gidan mahaifinta kafin ta zo wajenka. Amma akwai mutuncin da kuma ba a kare mata dole sai miji, shine maganar saduwa. To dole ne mutum ya kula da matar shi ɓangaren saduwa. Saboda wasu za ga sun ba su abinci, sun masu kaza, sun masu kaza, sun masu kaza, amma ɓangaren saduwa akwai matsala. Ko kuma zai tafi ya bar mata duk abin da take buƙata, amma ya je wata 5, 6, 7 bai dawo gida ba. Kaga wannan akwai zalunci a cikin wannan.
Na'am.
To saboda haka su kuma mata muna kiransu su yi ladabi. Abin da ke kawo saki mafi, ni a tunani na yanzu ana cewa Bahaushe ya cika yawan saki, ana faɗin wannan. Ni wannan tunani na ne, kuma zan iya kawo ayoyi ma a kai. Wato Bahaushe idan muka duba duk ƙabilun namu na gaba ɗaya wanda muka sani na Najeriya, babu wanda kai mai yi, babu wanda ke shi yi ma mace hidima kamar Bahaushe. Ni a tunani na ne wannan, a irin luran da yake ko yawo ko ban yawo ba ne na abin, amma dai mai kamanta abin da Allah ya faɗa, to ban ga kamar Bahaushe ba gaskiya.
Hidima da gida.
Ya bata duk abin da mahaifinta ke mata zai mata, kuma ya kiyaye mutuncinta, ya bata gurin zama, ya kula da lafiyarta, ya mata wannan, ya mata wannan.
To ta yaya cire tuta wajen kashe aure kuma?
Yau to ai za mu zo na ai.
Na'am.
Za mu zo na, saboda ko da Allah ya kawo magana a wurin sai ya ce mazaje su ne a sama ko?
Na'am. Na'am.
Da ya ce su ne a sama sai ce wa ma anfaqu min amwali, sai da kawo magana ciyarwa, maganan kashe kuɗi.
Na'am. Na'am.
Ya ce ai daga kuɗin su ne suke ciyar da su, to dole a zama su ne babba.
Na'am. Na'am.
To duk mutumin da zai maki kaza, yi maki kaza, yi maki kaza, yi maki kaza, yi maki kaza, ha ya kiyaye mutuncin ke maki wanda wannan, to ai kuwa in dai akwai hidima, to kuwa kika ce kuwa ki bata mashi yau gobe jibi, to ba maki abin zai biyo ba, sai to tunda ba za ki iya ba bari kawai in yi wajen da ke kan kawo ta.
Na'am.
Ai zuciya, annabi ya ce jubilatul qulubi, jubilatul qulubi kai alaman ahsana ilaiha.
Na'am.
An wannan zuciyar namu an halicce ta ne da san mai kyauta mata, kuma tana ƙin mai nuna mata.
Na'am. Na'am.
Yanzu misali akwai wani bawan Allah da ya aure Bahaushiya, da zai ƙara aure sai aure wanda ba Bahaushiya ba, kabilan Ibra.
Na'am.
In ka ga irin habun da take mashi, ta gaishe shi, ta mai wannan, ta mai wannan, ta mai wannan.
A to, malam kana mai barka kamfen kenan.
To shi ke, to shi ke
Mana.
ka gane? Ta mai wannan, ta mai wannan. Da farko ma baban ya ce ba zai auro ba.
Na'am.
Ya ce za ka je ka auren wata yare kaza da kaza. Da ta zo gidan na gaya maka sai ta ɗiba kayan baban ta wanke, ta dafa mai shayi da safe, ta mai wannan, ta mai wannan, ta mai wannan. Wallahi ga abun take ma in gidan. Shi wata rana sai matsala ta same su, suka samu matsala. Ka san tsakanin harshe da haƙori an samu matsala.
Na'am.
Ya zo ga baba ya ce baba ina so sake wata, ya ce wallahi in ka sake ta yana tsine maka.
Subhanallah.
Mun diga ce jima mata kirki kaza da kaza da kaza.
Ibra ta kawai gida.
Eh eh, wallahi kuwa ce wallahi yana tsine maka.
Na'am.
To abin da muke so su, wato abin da muke wa matan mu ko su dinga kyautata mana.
Mm. Na'am.
Idan ana kyautata wa rai, ana kyautata maka, ana jin tausayin ka. Dama Qur'ani ya faɗa, dole ne aure a ce a samu soyayya da jin tausayi.
Na'am.
Kai kana son ta, tana son ka, kuma tana tausayin ka, kana tausayin ta. Amma mutukar aka ce ba tausayi, kai abu kaza mai kai ba kai. Akwai wani mata da ce baka taɓa min komai ba. Wallahi an sha haka, ba abin da ka taɓa min. Yanzu ko a bari ma ba abin da ya taɓa mata muje. Yanzu misali Alhaji Shagari, ai sun haifi ƴaƴa da shi.
Na'am.
Ta dalilin shi a idan ya suka zama ƴaƴan halal, kuma wannan kawai ya ishe ta. Na samu ƴaƴa da bawan Allah nan, kuma ƴaƴana na halal ne, halal malak, ba ƴaƴan haramun ba ne. Kowannan aka aji kawai ya isa ce ta girmama shi wallahi.
Na'am.
To ka to amma matan mu sai su dinga wulaƙanta mu. To duk wanda kace za a wulaƙanta mutum yana hidima, to abin da zai biyo ba abin da ba so ne. Kuma shi saki, wato annabi ke cewa shine abin da halal ne amma Allah baya son shi. Saki ba halal ne amma Allah baya son saki, saboda idan ka saki, hadisi yana cewa sai al'arshi yayi rawa.
Mm. Mm.
Amma abin sai Allah ya kawo saki saboda irin wannan abin. Idan aka kai aka ga akwai cutarwa a tsakani, to sai a kawo maganar saki. Kuma idan aka saki sai ga Allah ya ba kowa wato abin da yake so. Saboda haka muna kiran matanmu musamman na Hausawa, su ne ake ta yi wannan yakuwan cewa Hausawa akwai daga ne ma aure ba ce Bahaushe ne ba za a bari ba saboda cika saki.
Na'am. Na'am.
To abin da za su duba su iyaye ko su duba cewa su wa suka fi hidima.
Na'am.
Kuma muna so a yi mana adalci, mu mun ɗauke nauyi, mun ji mun yadda.
Kuna sakin aure.
Yawan mun yadda, gaskiya ni yadda.
Na'am.
Yanzu auren da ake ɗaurawa daga kaje kotu misali bayan azumi, za ka samu matsala ta faru, wani bai iya ci da matan shi, wani kaza da kaza. To ka gani ko? To saboda haka mu muna kiran su masu yin sakin su tsoron Allah. Aure in za ka yi shi ko ka yi shi don ibada
Na'am.
kawai. Allah ne ce in yi, na yi. Kuma ibadan nan fa dole ba ne ba ka yi abin da ka dama, ba dole ba ne ka samu abin da kake so.
Na'am.
To haka muke kiran kowane namiji, da mu Hausawan da wanda ba Hausawan ba, kowane namiji ya ɗauki wannan a zuciyar shi. Idan mutum zai aure ma kira ya gaya mai, kai auren nan fa ibada zaka yi, ba wai zaka je kawai ka abu, a'a, duk abin da kake so ka yi.
Na'am.
In ni aure zan yi kaza, duk wannan ka aje shi a gefe.
Na'am.
Babban abin zaka aje shi a zuciyanka, zaka bauta wa Allah. Kuma bautan Allah nan ba dole ba ne ka samu inda kake so, ba dole ba ne ka ji daɗi, ka ɗauke shi ibada. To duk wanda ya riƙe wannan wallahi a zuciyar shi zai zauna lafiya. A yanzu kafin in zo nan bai wuce awa ɗaya ba, akwai wanda ke bani labari ya kawo matan ya ce fa ne da ya aje, sai da aka waye gari ya samu cefane a nan wajen.
Bata kawo da shi ba.
Ba ta kawo shi ba saboda bai mata ba.
Kilin bai gaya mata
A ya wai ita ina wannan bai yi ba, bai yi haƙuri yayi, haƙuri yayi, haƙuri yayi.
bai haɗo mata kilin har da nama.
Eh, wataƙila ne ina cefane take so ba shi ba, amma mai haƙuri abin ice mu abin da ya duba, ai ya aure ta ne don ibada, don ibada ya aure ta. To saboda haka su halin mata, wato ai mun sha samu a gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya aka yi, ai akwai abin da suka tambayi manzon Allah, ko Qur'ani ya kawo mana magana, suka ce manzon Allah sai musu kaza. Misali kaman a ce matan shugaban kasa da matan gwamnoni, sai matan gwamnoni, sai matan shugaban kasa ta ga cewa ga matan gwamnoni sun fi su shiga, sun fi su kaza da kaza, sun fi su walwala. Sai suka je suka samu manzon Allah suka ce to su fa ya za a ce matan wane wa matan sabansa suna jin kaza da kaza amma su babu. Allah ce to ka gaya musu in kuntum turiduna hayatad dunya wa zinataha fa ta'alina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila wa in kuntum turiduna Allah wa rasulahu wa da har zuwa ƙarshe. In sun zama suna son duniya ne shikenan a ba su duniya amma a sake su. In sun zama kuma suna son Allah da manzon Allah ne to su yaƙuri abin da annabi ke ba su. Dole ya fara gaya Aisha ta ce wallahi ta zaɓa annabi sallallahu alaihi wasallam. To haka ne halin mata. Saboda haka in ku aka ce za a bi nasu, duk abin da take buƙata kai mata, wani abu da kake gani ya cancanta kai mata, wani abu kuma ka ce a ki haƙuri.
To akwai wasu dalilai ne da ko sharuɗa da kan sa namiji ya saki mace kai tsaye idan wani abu ya faru ko ya taso wanda ba ma ta nema ba misali da kanta, kamar da wasu lokuta akan waye gari ga da zarar ɓacin rai ya shiga tsakani sai ga mu tattara ƙofar ɗaki, wallahi ba ka fita ɗaki nan sai ka sake ni.
Ba ka fita na sai takarda ta a hannu.
Ana haka?
Da yawa.
Na.
Na da yawa akwai irin wannan abin. To akwai dalilin da ka sa mutum ko ba a nemi yayi ba zai iya yi saboda kila wasu sharaɗai ko dalilai da ke iya gitta mashi daga kuma cewa ci gaba da yin abin na ko wani abubuwa masu haɗari a ciki.
Abin da ya kamata yi, ta ce wallahi sai rantse ko sai ɗauko ta ce ban sake ki ba, ba ki ba, sai ce to hungo ban sake ki ba ni.
In ta yi boko ma za ta duba ta gani.
Yau in ta abin da ta goma sai ta duba daga to ai ba ta ma saki ba ne ai, ko kuma wata karatu ba ta kai a karanta. Abin da ake so dai wato haƙuri shine kawai haƙuri. Mu zama cewa mu masu haƙuri ne, musamman mu mazaje. Na.
Masu kallar sauraro, idan yanzu kuke tare da mu, kuna tare da shirin Mai Gida Barka da Rana kenan da ke kan zuwa mu kai tsaye daga wannan kafa mai albarka ta DITV tare da Rediyon Alheri a nan cikin garin Kaduna, tare da ni jagoran shirin Usman Shehu Shagari da Gasa. Kuma a wannan lokaci muna tare da Malam Mazu Dahiru, babban limamin masallacin Hajiya Bayi da ke Faya Kwaro Nufawa Kaduna, kuma shugaban ƙungiyar azaramomi na Kaduna South. Haka zalika masu kallon da sauran mu kuma kuna da daman tura mana sako rubutacce yayin da muke gabatar da wannan shiri a kan lambar wayar mu ta 08034891544, 08034891544, kai tsaye yayin da muke gabatar da wannan shiri na Mai Gida Barka da Rana. A kafin ƙara dawa cikin zauren namu, bari waiwai masu kallon mu da sauraron mu a ɗauki waɗansu saƙonnin, kana daga bisani kuma in ƙara dawowa cikin zauren tare da Malam Ma'azu Ɗahiru. Mai girma wato Galadima Sabon Garin Bypass, Alhaji Bilyaminu Salisu Imam, ya ce na malam fata alkai da sauran masu kallo da sauraro. To sai mu ci muna godiya ƙwarai da gaske saraki da kai da mai girma sarkin Sabon Garin Bypass, Alhaji Isa Muhammad Yan Taya. Muna fata duka kuna cikin aminci da sauran yan fada gaba ɗaya. Muhammad Alif Kajuru da ke garin Kajuru ya ce muna tare da wannan shiri na Mai Gida Barka da Rana. Muna yi wa Malam Mazu Ɗahir barka da zuwa wannan shiri makaranta mai albarka. Abubuwan da muke ji kuma Allah ya ba mu ikon ɗauka da yin aikin da ya kamata domin samun amfani na rayuwar duniya da kuma ta gobe kiyama. Nana Bintu Shahid da ke Riga Kaduna ta ce salam yaya malaki kai da bakon zaure, na muku fatan alkhairi. To muna fatan alkhairi ke gare ki da masu yin sauka ɗin nan na jiya. Allah ya sa an yi a cikin sa'a kuma yi ma wannan karatu da aka yi albarka. Dr. Isa Hamza da kila ya kimi da gasa ya ce ina ma bako barka da zuwa da jinjina a gare shi. Usman, kai ma muna maka fatan alkhairi, muna fatan Allah ya ba da ladan tunatarwa da ake ta mana. Wasu yana mata doka ke ma da ke birnin Saudiya ta ce assalamu alaikum, barkamu da warhaka, da fatan kowa yana cikin aminci. Muna amfanuwa ƙwarai da gaske da wannan shiri, Allah ya kara ya saka da alkhairi. Wannan mai wasiƙa kuma ke ta salam, wato daga mai girma sarkin Sabon Layi da ke Kurin Mashi Kaduna, Alhaji Rabu Abdullahi, ya ce muna tare da wannan shiri mai albarka na wayar da kan iyalai musamman ma'aurata. Muna wa mai gabatar da shiri fatan alkhairi da kuma shi malam Allah ya ƙara hikima, kuma darussan da ake ta nisar da al'umma kan su Allah ya bai wa al'umma iko ɗaukar abin su sanya a cikin zuciyarsu su yi amfani da daman su kuma wajen gyara lissafin su don a gudu tare a tsira tare. Shi ko wani mai wasiƙa na gaba cewa yake salam, barkanmu da warhaka, da fatan aminci a gare ku da Gajiya Habiba da ke Sabon Garin Kaduna. To shi kuma wanda mai sako cewa ki salam shirin Mai Gida Barka da Rana, fatan alkai da kuma jinjina a gare ku. Sunana Usman Garkuwar Sabon Layi da ke Kurmin Mashi a nan cikin garin Kaduna. Muna fatan Allah ƙara haƙuri, ya ƙara mana haƙurin zamantakewa da iyalai, kuma ya samu ba malam ladan tunatar wanda yake mana. A shi wannan mai sako cewa ki salam, ina ma bako barka da zuwa, fata Allah ya sa ya kuma gidansa lafiya, daga dan Asabe dan Union da ke Sabuwar Gayan a nan cikin garin Kaduna. Dan Union, sai mu ce mune maka kai ma fatan alkhairi. Honorable Balawa Wantu da ke kwanar Cancangi Kaduna, kai ma muna maka fatan alkhairi. Ma iya cewa kwana biyu mun ji ka shiru.
Usman Sautul Kalam ya ce salam Usman Shehu Shagari, barka da aiki, ina ma bako barka da zuwa, Allah ya sa waɗanda ake domin su ɗin za su je kuma su gyara. Sako daga Usman Sautul Kalam da ke daga Kaduna. Shi ko wannan mai wasiƙa cewa ki salam, Allah ya gafarta malam, menene hukuncin to namijin da yake cewa sai ya ci abinci ya ƙoshi kafin ya saurari matar shi da batun kwana, kuma ita kuma tana cikin buƙatar shi, amma sai ta noke noke sai ko da za ka dare ba gama abinci ba. Na ga irin masu daren girkin nan ne. Ba san ko za ka ci wani abu kafin mu wuce wani
To ai aiki ne ba. Wato a ci abincin da shi ya fi kawai shine, saboda ko da sallah ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa a gabatar, haka ne yafi a gabatar da abinci tukuna.
Wato
Ga sallar isha ta, ga sallah ta zo, ga abinci ya zo, a ce a ci abincin tukuna kafin a yi sallah.
Na'am. Kafin a yi sallah.
Ya to sai wanda shi ma ya ci abincin tukuna kafin Yawa.
Kafin ya Ta ke kin je babu suna, yana da kyau a ki rinka in ma tana girkin dare ta canja.
Yau ta canza, ta rinka bashi abincin da wuri.
Bayan lasar ki gama in tana dawa ana sallar mangarba kuma.
Yawwa. Yawwa. To ai ba zai yiwu ba in ba a ci abinci ba. Ai duk kowane aiki ne ba aka ce ba abinci, ai ba za a samu da ake so ba.
To akwai Akwai jiri.
Akwai wanda ma idan wani zo matar shi ta ji alaman ba, ta ji alaman shi dai, sai ta ciro kuɗi ta ba ta ce ka je wajen mai shayi ka ƙara tukuna.
Na'am.
Yawa, sai saboda a ji daɗin aiki.
Na'am.
Yawa, ki ma ki dinga bashi kuɗin shayi ko da kwai ma yawa.
Haɗa ko da a gida ma ta zai sha.
Yau ko kuma ki haɗa mashi a gida, yana zuwa ko sai ki ci ga abincin ka nan.
To Allah ya sa mu dace. Wani mai shi salam, ina muku fatan alkhairi ma da waki da kai da bakon mu, muna fata Allah ya kara masa lafiya da kuma haƙuri. Darakta Dan Mani, chairman Dan Mani social media da ke nan garin Kaduna. To sai mu ce kamar mu ne maka fatan alkhairi. Kamar da ce 08034891544 ta ce lambar waya da ake tura mana sako a cikin ta, yadda muke tare da Malam Ma'azu Dahiru, babban limamin masallacin Hajiya Bayi da ke Faye Kwarotin Nufawa a nan cikin garin Kaduna, a cikin shirinmu na Mai Gida Barka da Rana. A barin dawo cikin shi wannan zaure. Batu dai muka ɗauko na kan yadda yawanci ake aikata batun ganganci da saki da dawowar saki da waɗansu abubuwa kwatankwacin irin wannan. Watakila sai shi wancan Allah bai hore mishi sani da ilimi akan batun da ya shafi wasa da sakin can ba. Kuma watakila ya sha furta irin waɗannan maganganu, yanzu kuma sai gashi yana jin wani abu na wa'azi cewa batun fa ko da wasa ka furta cewa ka yi saki, ta tafiya ta tafi.
Haka.
To kamar yaya zai rayuwar shi, auren shi ta kasance kenan?
Wato annabi ne wannan maganar ya kawo cewa abu uku ko abu huɗu ba a musu wasa a ciki. Duk wanda zai aure ya kamata a ce ya san wannan. Wato akwai wani yaro da matar shi ta haihu, sai ta koma gida, irin wankan da muke na al'ada, irin da zai ta wanka a gida. Shine da ya zo sai ke ce mata, to fa in bai koma ranar kamar gobe za ta yi 40, ce to jibi ana kina gama 40, jibi in baki zo na suke ki.
A'a.
Shi na ganin kamar abin wasa ne.
Na'am.
Ko a wasa ya gaya mata ne, haka dai suka yi, sai a dai abin nan ba. Sai aka zo a gaya mana, muka ce to ai tun yanzu a fara shirye-shirye kawai, in aka wuce jibin wallahi ta saku.
Kowa. Ba zai janye wannan kalma ba.
Ai ba zan yi wa ai.
Na'am.
Ai in aka faɗe ta, to ba kuma zo aka ce wai ka janye ko a ce za a yi wani gyara, ba maganan gyara.
Na'am. Na'am.
Ba maganan gyara nan, ba a wasa da wannan kalma.
Ko da ko ya yi ta a cikin ukun ne ko ya yi ta ɗaya ne ko ya yi.
Yawwa, abin da ya faɗa idan masa ya ce a bakin aurenki misali, to ai bakin aure uku ne ko?
Na'am.
Sai a ce to nawa ne kai? Ɗaya kai, in ɗaya ne a baki ne, in biyu ne a baki. In dai mutum ce a bakin aurenki, to yana buƙatar bayani, sai ya yi bayani tukuna.
Na'am.
Ya ce shi abin da ya faɗa, in baki dawo jibi ba, jibi kana gama 40 gobe baki zo, to na suke ki.
Na'am.
Shi a tafiyan shi wai te sauri shi so yake ta sauri ta goma gida.
Na'am.
Ko bai san magana da ya faɗa muguwar kalma ba ce da za a sake a bata ce gata kai ta kwai.
Na'am.
Shi bai san wannan ba. Shi wai ya uwa yana son ta, ya kamata ki zo ki dawo.
Wato ya ginda wancan sharaɗi da nufin barazana.
Yawwa, saboda yau da barazana, yau ka gane magana kenan.
Na'am.
To kuma magana ce babbar magana da iyayen za su sake su bata sai gata, shi ke da ba za su kuma yanzu ba.
Na'am. Yanzu ga ta mai jego ce amma ba zama.
Yau sai dai yau ba zawara, sai dai ya ce kuma ya koma da ita, to shi ke da kuma.
Na'am.
To amma da ku sake ɗaya yanzu.
Na'am. Da zafi za shi.
Yau lissafi, an fara lissafi yanzu za ku sake ɗaya.
Na'am.
To saboda haka wato akwai abubuwa da yawa wanda yara wato ba su sani ba, ko kuma in ce mafi yawan mutane ba su sani ba. Ya kamata a ce ana katar da mutane idan kai aure kuma sakin nan, wato in ka duba Qur'ani kake abin nan, Ba a yin shi a kai ɗaya a cikin abin da bai taka karya karya ba, sai an kai an kawo, an kai an kawo. Qur'ani ke ce mana ku yi musu wa'azi, ku kaurace musu a wajen kwanciya, ku yi musu kaza da kaza da kaza. Sai ƙarshe aka rasa kai cewa yi da ƙarshe ma ke cewa a aika fab asu hakama min halihi wa hakama min haliha. Yace in yurida islahi fi illa bainahuma. Ana sa muna fahimta. Yace a tura wasu wato masu hukunci daga ɓangaren ta, daga ɓangaren shi, da masu hukunci daga ɓangaren ta, a zo a zauna. Kai me take maka ne? Aji. Ke me yake maki? Aji. Idan gane azalimi a ciki, matar ita ce azaluma, sai a ce ki kauda wannan zaluncin naki. An gane mijin shine azalimi, muna umartar ka kauda da wannan zaluncin naka. An kira mu an ta mata wani shari'a, sai muka samu an wata yarinya ta an mata aure, ita ka kasan makarancin Qur'ani ce, ba ta tashi karatun sai mijin zai dawo, sai fa fita tun ƙarfe 8 zai je dawo ƙarfe 7 ko 8 zai dawo.
Na'am.
To daidai lokacin zai zo ya ci abinci sai ta tafi Qur'ani, sai ta karanta Qur'ani har zuwa 11 ta ƙyale shi. In yi magana sai karatu take yi, karatun Qur'ani.
Na'am.
To Qur'ani ya bai da lokacin, kuma lokacin bai da bai karanta Qur'ani tun sai ba. Kaga adalci kenan. Da muka je muka ce ke ce azaluma, wallahi ke ce muguwa. Tun da ya fita ƙarfe 8 bai za ka karanta Qur'ani ba? Ko an ce maki akwai lokaci ne na karanta Qur'ani, akwai lokacin ba karanta Qur'ani. Qur'ani kawai bai kawai lokacin hailan ki ne ba ya karanta Qur'ani ba, shi din ma in tilawa ki kina tilawa bai zube, an maki umarni karanta shi da hailan saboda tilawa ki ta zube, an maki umarni ki, amma sai lokacin zai dawo ki zo ki tarere shi, ki bashi abinci, ki mai kaza kaza, yau ki sai karanta Qur'ani, to baki bi Qur'anin ba. Ai ba Qur'anin ba haka Qur'ani ya karantar ba. Ka gani an gane azalima ita ce azalima, ita ce muguwa.
Na'am.
To haka ake yi.
Karatun nata bai amfani da ita.
Eh, yau bai amfani ba, bai amfani ba. Saboda shi miji wato abin girmamawa ne. Abin da annabi ya karanta da mu cewa wato mataye babu wani mutum mai kima mai daraja kamar mazajen suna aure.
Na'am.
Idan aka ce wannan mijinki ne, to a duniya babu wani mutum da yake da haƙƙi kamar shi, har mahaifinki har mahaifiyarki. Haka mu ma mazaje mu kuma a ɓangaren iyayenmu mata, mata su kafe mu sun fi kowa girman haƙƙi.
Na'am.
Dole ne a ba su haƙƙin su. To irin wannan abun sai ga abu ne ɗan ƙarami zai faru, ba za a yi sauri a yi mutukaci ba, sai abu ya girma sai a zo a rasa ta yadda za a bullo abin. Kaga dai yanzu wannan daga farko ana gane ita ce azaluma. Kaga Qur'ani muka bi, ya ce a je a zauna. In kuka je Qur'ani cewa yi in yurida islaha, in mu duba karatun, idan ku kuka yi nufin za ku shirya, ku waliyan da waliyanka da waliyanta suka zo aka zauna, su waliyan suna nufin za shirya.
Na'am.
Shi yasa a wato sai na Umar ke cewa in ka ji an je sulhu ba shirya ba, to su masu sulhu ne ba su yi nufin islahi ba, ba su yi nufi ba, yau ba su yi kyakkyawa wannan ba.
Ba sa
Da inda su yi nufi, tunda Allah in yuri da islaha yau fi illa bai ba, in dai suka yi nufin gyara su masu sulhun, to Allah zai daidaita tsakanin su. To sai in ka ga ba a yi ba, ba a sulhu ba, to su ne ba su yi nufin sulhun ba.
Na'am.
To saboda haka shi aure haka ake bin shi, sai a zauna wanda a gane azalimi ne, sai a waje to waje kaza kai ne azalimi, ka janye zaluncin ka.
Ɗazu malam ya yi wani batu da ka ɗauko cewa ya ko kuma uba in har ya ba wa ɗa ko ya ba wani cewa na baka ya auren ƴata, shi kuma ya ce ya karɓa, magana ta riga ta gama ƙanƙarewa na wurin.
Na'am. Eh, an gama, an gama.
Sai kiran a samu shaidu ko wani abu da sauran irin wa'innan abu hakan nan.
Eh, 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 eh,
To kamar yanzu an waye gari idan ba uban ba ne yayi wannan abun fa, misali ƙanin uba ne ko kaka ne ko kuma wani daga cikin dangi ne ko abokin uba ma wanda kila yana ganin ya isa da uban, ita kuma tana son wannan, shi kuma uban ya dage cewa ba zai bata ba, sai kawai shi daga gefe ce to zo wannan tunanin abokin baban ke ta zo to
eh, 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 mm, mm. Wannan yara yake da a ai na ai eh ai uba ina raye babu wani wanda yake daura wa yarsa aure, kowaye shi in ba shi ba, kowaye ko mahaifinsa ne, sai dai kawai ladabi bi mahaifin sai ya yadda, amma sai bai yadda ba auren ya watse.
muna yarinta. Eh. Na'am. Na'am. To in ya zanto ba shi da rai.
Ha? Yawwa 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 yawwa, sai a duba to waye waliyinta yanzu.
Na.
In babu sai a ce to ɗanta, ka san ɗa ya fi uba ƙarfi a wajen walittaka ma.
Na'am. Shi zai iya warware aure?
Shi ɗa ba, misali a ce ba zawara ce tana ɗa wanda ya balaga yau ya kai shiga maka, to idan aka ana neman wali, waye waliyinta mafi kusa?
Na'am. Ya girma kai shekaru da zai iya ba da aurenta.
Shine ga uban ko za a ƙyale uban.
Na'am.
Ai akwai tambaya a wajen ko?
Na'am.
Saboda me zaka ce Allah ga mutuwa?
Shi ne.
Eh, bi saboda me? Saboda da za ta mutu yanzu za a raba dukiyar ta shida ne, A ba shi ubanta ɗaya, ɗan ya kwashe guda biyar.
Na'am.
Kai ko jikanta ma, ɗan ɗanta ya fi uban ƙarfi.
Oh.
Haka ne ko? Ɗan ɗanta ba ɗan ya ba, gudunmuwa da karatun ɗan ɗa.
Na'am. Na'am. Jikanta.
Eh, jikanta ya fi uban, ya fi mahaifinta ƙarfi a wajen gado da wajen walitaka.
Na'am. Jika na wurin ɗanta ko na wurin ƴarta.
Na yawo na wajen ɗanta, a ɗanta, ɗan ɗanta ya fi mahaifinta ƙarfi a wajen walitaka da wajen gado.
Na'am, namiji. Na'am. Na'am.
Allah sa muna fahimta.
Na'am.
To yanzu in aka
Yanzu ya ka ce yanzu misali ita bazawara ce ga ɗanta kuma a tsaye ga babanta.
yawa ga ubanta, to ɗan shi ne wali.
Sai babanta ya ce ya ɗaura mata auren, ya ce aure auren.
Eh, to shi kenan.
Aure aure.
Eh, amma ka gane a bazawara akwai sauƙi.
Na'am.
Da dama yanzu muna maganar budurwa ne.
Na'am.
Ita bazawara ita take, idan aka ce ta yi hankali ko, to ita take da ra'ayi ɗin kanta yanzu. Yanzu an sauka babanta bai da ƙarfi a kanta a zaɓen wanda take so.
Na'am.
Bazawara kenan.
Na'am.
Ko ɗanta bai da, amma ɓangaren walitaka muke magana.
Na'am.
Amma budurwa ne ake ɗaura aure in uba na raye, budurwa ya ce yaro auren shi kenan an gama. Ana samun fahimtar karatun.
Na'am.
Amma bazawara ita dama yanzu haƙƙin ta eh yawwa, ita da kanta.
Ita zaɓa ma kanta ta ce kuma kaga to yanzu su ɗauka budurwar ce misali ba mahaifinta a raye, sai ƙannan babanta da waɗansu kuma daga ciki.
Yawwa. Eh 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 yawwa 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 yawwa.
Yanzu an waye gari akwai wasu abubuwa da suke faruwa a zamanance, kila mutum ne bai san cin ya ba, bai san shanta ba, har sai ta da kai mazalin budurwa.
Eh. Eh, no.
Kila tun da mahaifinta yau suna iya jaririya ma, an kai ta riƙo a wani wuri, ta riga ta zama budurwa.
Eh, haka ne. Eh.
An je ta gaishe da su, ga mai so ya zo, sai ce a tunda ɗan shi ya gaishe yana so, ai yanzu ya rushe wancan magana da ɗan shi zai yi.
Eh. Eh. Ban gane ba, shi ɗan uban?
Eh, misali dangin uba, mu ɗauka yanzu muna cikin tsakiyar gari birni, akwai dangin uba su kuma suna cikin ƙauye misali.
Eh. Eh eh eh. Suna cikin ƙauye, eh.
Sai tun daga birni daga nan wurin ta tashi ta ce bari ta gaishe da dangin mahaifinta tunda ta kusan nema ya fito yanzu.
Eh. Dangin ba mahaifinta, eh. Eh. Eh eh eh.
Daga nan wani a can ƙauye sai ga ta ce shi fa ya gani ko yana so.
Eh. To na ina jin, na fahimta, na fahimta, na fahimta.
Yawa. To a yau wani gaba na yanzu kai ganin baba tun da kai ne mai ba da auren ka zo gaba na ce bai ba da ba.
Eh. Eh, bai bayar ba. Dan suna so.
To a nan
Eh, a suna da ƙarfi.
na'am.
Ko ba su hidima ba suna da ƙarfi, amma abin da ya kamata a yi a jihar da su a ba su haƙuri.
Na'am.
Shi ne kawai, amma ƙarfi nasu ne.
Na'am.
Ƙarfin.
In an ɗaura aure suna ikon warware shi,
Eh, sun samu su warware shi. Su watsa shi.
aure bai aure ba.
Eh, su ce bai ba. Su ne waliyanta.
Na'am.
Ai ba a samu waliya a dangin uwa.
Na'am.
Duk wani waliyi, ai in ka gana karanta fiqhu, sai ka ce ɓangaren uba su ne asibai.
Na'am.
Bangaren uwa su ne kallo, nasu kallo ne, ko su suka raine ta. Sun samu wannan wasu, wannan auren bai yi ba, mun watsa shi kuma ya watsu har a wajen Allah. Shine kawai. Amma a je a lallabe su, ku yi haƙuri. Kaza da kaza da kaza. Shi ne.
Na'am.
Amma suka ce kuma da auren fa ya watsu fa.
Ko da
Eh, ko
na'am.
yawa ya watsu.
Ko da kidan ban sani ba ya ta haihu.
Eh eh eh. Eh, a dan halan ne ai. Idan aka irin wani auren, wataƙila aka auren ita ba sani ba.
Na'am, amma da aure bai ya mutu. Na'am.
Ko?
Eh.
Da aka wata ba sani ba, sai da aka haihu.
Sai daga baya kusa gane.
A wacce ta aure, to mun watsa auren, to auren ya watsu.
Sai ta haihu.
Amma dan kuma na halal ne.
Na'am.
Yawa yawa, dan na halal ne, ba shege ba ne.
To, na'am.
To kuma ci gaba ai ba.
Eh, bismillah ba.
To saboda haka wato aure shi saki, muna magana akan saki ne.
Na'am.
Wani to mu lura da bakunan mu.
Na'am.
Ba komai za mu gaya wa matan mu ba. Kuma idan mutum ya gaya wa matan shi, wato abin da muke so dai kawai su matan su kiyaye.
Na'am.
Me duk abin da miji ke so ki mai.
Na'am.
Duk abin da ma kika san cewa yana so ko bai umarni ba kimar.
Na'am.
Abin da baya so ko ba abin da ba kar ki yi. Shi kuma miji wato kyautata wa matarsa, to sai ka samu aure yayi quality, maganar saki ba za ta shigo ba.
Na'am.
Akwai wanda ya sake matan ma bayan ta tsufa ta gama mashi haihuwa gabaki ɗaya.
To.
Da ta yi mashi wani ɓanɓarma ya ce na sake ki.
Na'am.
An yi mamaki. Wane me? Ai tsofaffi yan wanda suka ga hadda ta taɓa kunne.
Ga ƴaƴa ga jikoki.
Karewa kenan.
Rashin ɓaci.
Eh, ya ɓaci.
Wancan batu da kai cewa mazan Hausa sun fiye saki, to ƴaƴa da mai
Ha? Eh. Yawa.
wanda kila
Ta taɓa kunne ma akwai.
da za ta yi da wata kalma cewa matan mazan Hausa sun fiye sakin aure.
Eh. A wane? Eh, to eh, hakika aka suke faɗa. Ai ba muke faɗa ba. Makwabta suke faɗa, suke cewa sai ka je ka yi aure sai kai ba haushi ne.
Eh, ba za a
Ba za a baka mata ba sai wanda bai kaya saki.
Na'am.
To kuma wajen hidima ba. Wajen hidima ba, wa fi saboda Allah wa fi killace matan shi a ɗaki a gida ya kawo mata duk abin da take buƙata saboda a zauna lafiya.
Na hidiman gida da
Mu ne yawa idan aka ba mu laifi ta wani ɓangaren ya to ai kuma hidima suke fa. Wa fi su kamantawa kamar yadda annabi ya karanta. Mu ne.
Na'am.
To saboda haka to in aka ba mu laifi san to sai a ba mu kuma namban yabo ta nan wajen, saboda ai ba mu sake matan mu saka su je su yi noma ko su je su talla, ko mafi yawa zaka samu matan mu a gidaje suke.
Akwai wanda aka ɗaura wa shi aure, 'yan layin ma ba sani ba, ba san ta ba. Wai dama wani yana da ya budurwa. To ya killace kila komai yi mata ke in ta fito makaranta da a waje take karatun ta karatun ta addini. To saboda haka wato ko da an ba mu laifi, za ba mu yan bai wata wani ɓangaren kuma wato mu kiyaye mu ne wato a Allah da ya ba mu auren. Ka san shi namiji fa ragaman auren gaba ki ɗaya ne shi ke, kuma akwai inda ragaman aure ke komawa hannun mace.
Na'am. Ta yaya malam?
Eh, akwai shi a cikin addini.
Na'am, to ta yaya?
Ka ce na baki zaɓin sakinki,
To.
muna kiran shi takayiri. To yanzu ka bata zaɓin sakinta,
Za ta iya ci gaba da zama ko ba ta iya ba?
sakin kawai ta zaɓa ɗaya take so ko biyu ko uku.
Na'am.
To malam fiƙi suke cewa in takayiri ka bata wanda
Amma bayan magidancin ya ambata sakin kenan.
a kawai ka ce na baki zaɓin sakinki, to shi kenan yanzu.
To.
Eh, ka gane ko?
To ana zaune ƙalau misali sai na baki zaɓi in za ki iya ko da faɗa ki.
Eh, ko ma me ake ko faɗa ake yi, ko me ake yi, na baki.
Na'am, to. Na'am.
To yanzu ita ce ya ta sakin fa yanzu ta ce na sake ka so ɗaya ko so biyu ko so uku.
Na'am. A eh, kan da saka ko ta saka.
Eh, yawa. Amma a nan wajen malamai suke cewa in ka ce na baki zaɓin sakin ki, to zaɓi tun zaɓi ne, in ta ce ta zaɓa to uku ne.
Ya ba no. Na'am. Na'am.
Amma na ku ce kuma ɗaya na mallaka maki sakin ki, to mallakawa ta zama sai ta saki kanta so ɗaya ko so biyu ko so uku. Haka za mu haka in za su ce a in aka saki ai dama an rabu ne, ta zama ce na sake ka saki ɗaya, kaga yanzu kai ai saki kai ka mallaka mata, na mallaka maki sakin ki kai, amma ba zai faɗi wannan kan mata zai ba ko gida ai mallaka na mallaka maki sakin ki, tunda ka mallaka mata yanzu to ta zama sai to na sake ka saki ɗaya ko na sake ka saki biyu, ta faɗa wannan yake nan abin ya uku, ko na sake ka saki uku, kai ka mallaka mata ai, to kuma ta ko karɓa.
Mun za ta saka ko ta saka. Na'am. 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 Eh. Na'am. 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 Na'am.
To malamai suke cewa ma da za ka mallaka mata sai ta guda, to ta amsa
To. Na'am.
na mallaka, sai ta guda, ita ce ta irin gudun da ba ta ko buƙaje ba, to ta karɓa yanzu kawai sai dai kawai zartarwa.
Eh, na'am. Na'am.
Ha, amma to kuma wato in ta sake ka ɗaya ya tabbata, biyu, uku ya mallaka.
Amma an mutum ya ga dama ya ce ya ƙwace kuma abin shi fa.
A ai sai dai wakilci kace na wakilta ki, shi ne kwacewa.
To.
Yanzu sai dai kawai a ba ta haƙuri, ita ta janye ta ce ban karɓa ba. Ka gane ko?
To.
Yanzu sai kace ka mallaka mata, yanzu ka ce kuma yau ta ce ta karɓa, yau to baka isa ba, baka isa ba.
Kuma ta ce ta karɓa. Sai an jima ka dawo ka ce ka fasa. To. Na'am.
Na mallaka mai sai ta guda, ko guda ta yi ba ta karɓa. Ka gane ko?
Na'am.
To yanzu baka isa ka ce wai ka janye wannan ba, sai dai ita ta kanta ce ta janye, yau na ga yauwa ba na so.
Ta dawo. Na'am.
Ka gane ko? In kuma ka gama ta yi ba ta yanke hukunci ba, ka sa kai ta wajen gaba alƙali ka ce to ta zo ta yanke hukunci yanzu, ita hukunci za kai ka ba ta yi, sai ta yanke cewa eh na sake ka sake ɗaya, kuma a na janye ni ban karɓa ba, ban karɓa ba.
Na'am.
In ta ce ba ta karɓa ba kenan.
Na'am. An zama lafiya.
Eh, an zuwa lafiya, ban karɓa ba, an zuwa lafiya, yawa gida ya gida mai gida yanzu an dawo ka da kayanka.
Gida ya dawo hannun mai gida. Eh, na'am.
To saboda haka wato saki akwai saki a cikin shari'a ga inda za a yi kaza da kaza da kaza, amma duk dai abin za mu dinga yi, mu dinga jibinta malamai, shine za mu samu wato auren mai dinga yin abin mai karko. Kuma ba a so shi idan aka daura aure an daura ne fa dindindin.
Na'am.
Ba shi sa kalmar daura aure in kai kamar karatun fiqh ba a faɗan kalmar daura aure da wanda ba ya dawawarwa ba.
Na'am.
Ba za ka ce na ara maka abin walittakata ba, shi ne ka ce na mallaka maka ko na aura maka. Duk abu, duk kalmar za a bayar wanda ba na mallaka ba ne, ba za a faɗi ta aura aure ba.
Na'am.
Misali ka ce na ara maka abin walittakata, ko na jingina maka abin, na baka jinginan abin walittakata, ba za ka faɗa wannan ba. Na aura maka ko na mallaka maka abin walittakata, irin wannan kalma ake sigar ɗaura aure su.
Wasu lokuta ma akan yi dabar dabar wurin ɗaura aure.
Eh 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 eh
Masallaci in kana zuwa na gana sai ga mutum an zo batun siga yana ta dabar dabar.
eh eh abin za a yi kafin aje.
A ta koya wani sai ga ya ce na zo karɓan na zo karɓan auren wanci.
Eh eh
A sai ce ina neman auren wanci.
ka gani ko? Eh, ya kamata kafin mutum ya je ko a koya mashi.
Eh.
Kuma ita mace ba ta sai ba da kanta ba.
Na'am.
Imamu shi Imamu Malik abin da ya faɗa, mace ba za ta iya ba da kanta ta zama ita ce waliyar kanta ba, ta ba da kanta.
Na'am.
Amma shi uku Abu Hanifa ya ce kai shi a tafiyar shi Imamu Malik, wato mace ba za ta ba da kanta ba, amma ta samu da je ta karɓo auren wani, a ce ina ne waye wakilin wane, sai ta zo ta ce ni ne.
Na'am. Sai ta fito.
Wannan a mazhabin Imam Malik wannan ya halatta.
Na'am.
Amma ba za ta ce ta ɗaura wa kanta aure da wani ba, ta ce waliyar kanta ba ta yi ba. Amma Abu Hanifa shi mai ce kai, tunda za ta iya jewa kasuwa ta yi ciniki kuma cinikin ya tabbata, Ta samu da ba da kanta auren.
Ce ta aura wa kanta da kanta.
Ita ce ta, amma wannan idan kai tunani muka ce za mu bi wannan mazhabar, to zina zai yawa kuma.
Na'am.
A sai ka samu mace yanzu kawai yayi, to na baka kaina akan sadaki kaza, ya karɓa kenan. Amma ni Imamu Malik ya fi. To saboda haka aure kulla shi ake da siga. Sigar nan fa na baka na karɓa shine siga fa.
Na'am.
Na mallaka maka.
To so nawa ake iya wannan Na'am.
Su dai aka faɗa kenan. Ba sai su uku ba.
Wasu lokutan aka ce a ta maimaitawa sau uku.
Eh, a ta maimaitawa.
Na'am.
So ɗaya na baka abin walittaka ta na karɓa, aure ya kullufa har a wajen Allah.
Na'am.
Sai ya ce to shi ku shaida. Wani shine waliyin wance ya baiwa wani auren yashi, an gama. Shi ku shaida. In yi su sadakin ma bayan shekara 20 ne malamai fiqh suka ce ko 50, sai a biya ko naira ɗari ɗari. A hankali a hankali ana biya har a gama biya.
In bashi ne.
Eh, a ai aure ba shi ai.
Na'am.
A bi ba shi ai har shekara 20.
Kuma da yan kuɗin shi hannu sai biya sadaki.
Eh, in ka yaka ce ajalan, to shine zuwa wani lokaci.
Na'am.
An ɗaura aure ajalan, to zuwa wata ɗaya ko har suka ce har wajen shekara 20 ma za ka iya biya ko naira ɗari.
Lokacin 'ya'ya sun kai shekara 9, 8.
Eh, lokacin ma in ko ce ta fi maka ma shikenan.
An zauna lafiya.
Ungun sadakin ta ce ta fi maka. An je gida sadakin ta naira 100,000. Sai kai mai gida na yafe maka shikenan. Wala junaha alaikum fima tabaraitum bi min ba'd al-fariida, ji Qur'ani.
Na'am.
Babu laifi a gare ku duk abin da kuka yarjejeniya bayan an kulla ko kuma an ce 100,000, ya ce to na ma ƙara miki 50,000 yayi ko a'a ya mai gida 100,000 nan bayan fa an kulla an faɗa sadakin na rage maka 50,000 ko na yafe maka shikenan.
Mm. Na'am.
Amma dai ba a ɗaura auren ba sadaki, dole sai an faɗe shi ko ajalan ko na ƙadar.
Sai an faɗi. Mm. Na'am. To banda kuɗi a iya jingina na baki mota na sadaki ko doki.
Allah sa mana fita. Na baki amale na, eh, amma abin da ba za yi ba, ba za ce na baki alade ba ko kwalaban giya ko katan katan ɗin giya.
Na'am.
Wannan shari'a aka zo aka ce an yi aure da in aka zo aka ce an yi an ba da sadaki katan ɗin giya haramun ne, sai da shi shan shi haramun ne, alade haramun ne, shi haramun ne. To shari'a ba san da wannan ba.
Amma dai halal ne halal ne amali ne.
Sai ya ce an ɗaura aure ba sadaki yanzu, to nawa zaka biya? Amma abin da yake halal, misali qur'anai, misali wa'annan fitilun, misali kyamarorin nan ko tibin nan, an ɗaura aure sadakin ta tibin nan.
Na'am.
Sai a duba to tibin zai kai nawa? Ya kai 20,000 to ko 25,000, to yake nan an yadda. Abin da kuma duba kimar shi ya kai nawa?
Darajar wannan.
Eh, wannan kyamara ko kuma kyamara ko ya kai miliyan 100 babu iyakan cewa.
A sama kuma ko ya kai miliyan 100 ne ba a To mana lokaci ya riga ya kammala.
A lokaci yayi?
A lokaci ya yi.
To
Zan baka saƙon 30 ne kafin mu tashi.
Allah sa ya bi 30 ma.
Na'am.
To saboda haka abin da muke kira da mata, wato mu yi haƙuri, mu yi biyayya a aure.
Na'am. Mm.
Wallahi tala duk matan annabi ce duk matan ta bi mijinta, wato ta yi sallan ta biyar makatubat, ta yi azumin Ramadana, ta bi mijinta, annabi ce ta shiga aljanna.
Na'am. Na'am.
Su mata wato akwai da yawa zaka samu suna sauƙin shiga aljanna, amma duk da haka annabi ce ya leƙa wuta ya ga su ne suka fi yawa.
Na'am.
Suka ce me? Wata mace ce ai matan da ne ba ni yanzu ba.
Na'am.
Wasu saboda yanzu mazajen mugaye ne, kai ko ba ne ba, mazajen mugaye ne, sai ce matan da ne. To saboda haka wato annabi ce saboda bujirewa miji da kuma sauran abubuwan suke yi a son gayu da saka dole sai kai abu.
To Allah. Na'am.
Wani zai shiga gidan ba sai ya ji ayatul kursi akan a cikin zaure, eh, sai ya tsaya zaure ya ce ai Allahu la ilaha illahu al-hayy har zuwa ƙarshe, saboda ya dai ga bala'i ne.
A zauna lafiya. Subhanallah.
To saboda haka yanzu wannan in ya samu dama me ba zai aikata ba? To ke fa kin fitine ne ba kawai sai kawai.
Allah shi kiyaye.
Abi ya rabbi.
Bari rufe maudu'in namu na yau da wasiƙan Honorable Muhammad Idris Tumba, wanda yake a Rigasa, ya ce yana tare da mu kuma yana mana fatan alkhairi. Honorable Muhammad Idris Tumba, kai ma mune maka fatan alkhairi, kuma sai mu ce ɗaukacin masu kallon mu da sauraron mu, muna godiya da kuma jinjina da shi Malam Mu'azu Ɗahiru, babban limamin masallacin Hajiya Bayi da ke Faya Kwaro Tudun Nufawa Kaduna, da ya taya mu zama tsawon awa guda a wannan lokaci. Godiya ga sauran abokan aiki na da suka taya ni aiki, aikin ya kawo gare ku kamar yadda kuka ji mu kuka gan mu. Godiya ga wacce ta hidiman sada da ku a ɓangaren rediyo Aisha Abdullahi, shugaban shirin a ɓangaren rediyo Idris Mustapha Usman, ɓangaren talabijin Suleiman Sani Muhammad, jami'in shirin Abdulmalik Baba Ahmad, ni dan wanku Usman Shehu Shagari da gasa da jagoranci gabatar da shirin nake ce da ku bisalam.
Ta. Ni zani kowa Alheri Rediyo Kaduna, mai gidana na ce maka barka da rana.